Shan wahala fa, kwana mu 3 yau ba ci ba sha, kuma gashi kuma ba mu da wajen kwance, kome mu ruwa ya tafi da shi. Ga yaran mu ma kwance suna kukan yunwa.
Yadda jama'an gari suka fara zirga-zirga kenan yayin da aka fara samun sauƙin matsalar ruwa, inda mutane suka fara shiga gidajensu domin duba barnan da ruwan ya yi musu. So sai dai ana fama da ƙalubale na ayyukan jin kai saboda yadda rashin abinci ya yi karanci a inda 'yan gudun hijiran suke zaune. Ɗaya daga cikin wurin da na ziyarta, na samu waɗansu sun zauna sun zuba sarautar Allah ido, kuma ga abin da suke cewa.
Maryamu Daniel. Kai, muna shan wahala fa, kwana mu 3 yau ba ci ba sha, kuma gashi kuma ba mu da wajen kwance, kome mu ruwa ya tafi da shi. Ga yaran mu ma kwance suna kukan yunwa. Gashi tun kwana 3 ba wanda ya zo ya leka mu kwata kwata ta wajen mu ma. Kafa gida ma babu, ya zama flat, babu waje, duka ya tafi da su.
Lukman Umar, wannan da ibtila'i daga Allah, amma gaskiya fi sabilillah muna cikin wahala. Gidajenmu da duk wani abu masarufin mu ya riga ya tafi, bayan da muka iya, sai dai muna neman tallafi kawai.
Yanzu haka dai ana ci gaba da neman mutanen da suka bace, inda ake fargaba wasu riga mu gidan gaskiya. Wani bawan Allah mai suna Ahmed Abubakar ya shaida min cewa ya ga gawawwaki suna yawo a kan ruwa.
Saboda ruwa gabaki ɗaya haɗe gidajen mutane da kuma gawaki ma da aka ciccire, ba magana ga dabbobi ga jama'a. Gawaki muna gani suna zuwa suna wucewa, gawa ma akwai gawaki da aka cire ta irin bakin custom ɗin nan.
Yayin da ake zargin hukumomi da rashin taimakawa al'umma, gwamnati a ɓangaren ta tace tana iya bakin kokarinta na ganin ta tallafa waɗanda ibtila'in ruwan ya shafa, inda sauran al'umma gari ke kuka rashin wuta da ruwan sha, inda ake fargabar samun yaduwar cututtuka saboda halin da aka shiga. Bilyaminu Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.